Masu kallonmu, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Zauren 'Yan Jaridu. Shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SVTV, ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako. Manufar wannan shirin dai shine faɗakarwa da ilmantarwa da kuma feɗe gaskiya ko ɗacinta. Domin tattaunawa a cikin wannan shirin dai, kamar sunan shirin Zauren 'Yan Jaridu, 'yan jaridu ne muke gayyatowa domin tattauna muhimman batutuwan da suka taso a cikin jiha da ma ƙasa baki ɗaya, wani zubin ma mukan tsallaka ƙetare. A yau shirin ya samu gayyato jerin wasu 'yan jaridu da kun riga kun san su, wayanda da dama suna halartar wannan zaure tare da mu. Kamar yadda kuke gani, masu kallon mu, akwai sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wanda kuma ma'aikaci ne a kamfanin dillancin labarai na ƙasa, Malam Abubakar Ahmad. Malam Abubakar, muna yi maka barka da shigo a cikin wannan shirin.
Malam Ɗahiru, barka da warhaka. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka.
Akwai kuma ɗan jarida mai zaman kansa, kuma malami ne a jami'ar gwamnatin tarayya da ke a nan garin Gusau, Dr. Anas Sani Anka. Dr., muna yi maka barka da shigo.
Ɗahiru, ina godiya. Jama'a, assalamu alaikum.
Masu kallon mu, suna na Ɗahiru Sama'ila, ni ne zan jagoranci gabatar da wannan shirin kacokan. Shirin dai yau zai tattauna ne dangane da tallafin shinkafa mai sassabci da gwamnatin jihar Zamfara ta ƙuduri baiwa ma'aikatan jihar Zamfara. Domin tattauna wannan muhimmin batu, na gayyato wa'annan har ma da wasu wa'anda muke sa ran za mu neme su ta wayar tarho. Kamar akwai mai girma mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara akan wayar da kan jama'a, kafafen yada labarai da kuma sadarwa, wato Malam Zailani Baffa, za mu neme shi a cikin wannan shirin. Akwai kuma mai girma mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara akan sha'anin kwadago da ma'aikata na jihar Zamfara, wato Comrade Bello Galadima Maguru. Dukkaninsu za mu neme su domin jin daga bakinsu, musamman akan wannan yunkuri da gwamnatin jihar Zamfara take da shi na baiwa ma'aikata bashin shinkafa mai sassabci. Za mu fara neman shi mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara, wato Malam Zailani Baffa, domin ji waɗanne tsare-tsare ne gwamnatin jihar Zamfara ta yi domin ganin cewa wannan a haƙata cimma ruwa akan wannan ƙuduri. To, ga duka alama dai mun riga mun samu shi mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara. Malam Zailani, barka da warhaka.
Barka da Ismaila.
Muna gaisuwa, muna yi maka barka da azumi da kuma fatar a sha ruwa lafiya.
To, alhamdulillah, ni ma haka.
To madalla, muna kana tare da shirin Zauren 'Yan Jaridu na Standard Voice Television da ke a nan Gusau. Kuma shirin zai yana tattaunawa ne akan kudurin da gwamnatin jihar Zamfara take da shi na baiwa ma'aikata bashi mai sassabci na shinkafa.
Haka.
Za mu so ka yi muna bayani kimanin nawa ne gwamnatin jihar Zamfara ta ware domin gudanar da wannan muhimmin aiki.
To, na farko dai ya kamata ma mu fara duba menene dalilin da ya sa gwamnati ta yi wannan tunani.
Na'am.
Wato ka san kamar yadda aka sani, abu biyu ne suka same mu a wannan lokacin.
Na'am.
Na farko, an shiga wani matsi saboda wannan cuta da ta shigo mana ta addabi duniya, wato COVID-19, wanda wato ya slowing economy, wato ya kawo rashin samu a wajen jama'a. Kamfanoni sun rufe, ma'aikata an sa su koma gida su zauna da sauransu. An shiga ɗan tsauri hakan nan. To kaga wajen ciyar da abinci ana samun matsaloli.
Sosai.
To na biyu kuma ga azumi ya tinkaro. Azumi kuma dama kuma kowane lokaci mutane suna buƙatar ɗan taimako. Wanda yake cin masara ana so ya ɗan samu shi ma ya ɗan sa shinkafa a gidansa da sauransu.
Na'am.
To bisa wa'annan dalilai ne sai gwamnati ta fito da tsari guda biyu na taimakawa mutanen jiha, ba wai ma'aikatan gwamnati kaɗai ba. Tsari na farko shine taimakawa mutane ga baki ɗaya, ɗaiɗaiku waɗanda za a taimaka musu cikin wannan halin, a dinga samu at least daga farkon azumi zuwa ƙarshe ana samun abinci da magariba da asuba wanda yake kyauta.
Na'am.
To wannan tsari an yi shi, aka fitar da kuɗi naira miliyan 1,200,000 wanda za a ciyar da mutane a mazaɓu guda 2,156 da ake da su a jiha.
Mazaɓu ko rumfuna?
Rumfuna na zaɓe, ƙwarai da gaske, rumfunan zaɓe.
Na'am.
Yawwa. To wannan shine tsari na farko. Tsari na biyu kuma shine wanda kai tambaya a kai, wanda ya shafi ma'aikata zalla. To su kuma ma'aikata Ba wai ba za su shiga wancan tsarin ba, amma wannan an ware musu ne daban saboda su ma a tallafa musu. Kuma gwamnati ta ware kuɗi naira miliyan 470 wanda aka siyo kayan abinci, aka zauna tsakanin ofishin mai ba ma shawara ma gwamna akan harkokin labour da kuma shi guidance na office ɗin head of service da su labour. Aka duba aka ga su waye suka cancanta da kuma yadda za ku cika takardar ku a baku izini a ba da shinkafa zuwa mai buhu 1 zuwa mai buhu 2, wanda za a raba ya samu ma'aikata da yawa, su ma su ɗan sami abin da za su ɗan samu sauƙin abinci a gidansu. To wannan shine tsarin da gwamnati ta yi, wanda kuma za a biya, amma kuma kashi an rage musu kusan rabin kuɗin gaba ɗaya.
Kamar kana nufin cewa idan buhun shinkafa alal misali yana 10,000, an rage ma ma'aikata 5,000.
Yawwa, an kashi 40 na cikin kuɗin aka rage musu.
Ok, kashi 40 cikin 100 na adadin kuɗin su ne aka rage.
cikin 100 Yawwa, to sauran abin da za su biya ɗin kuma in ya kama 5,000 ne ko 6, shi ma za a biya shi ne a cikin wata 4. To kaga maimakon a biya shi lokaci guda, za a dinga cire 1,500 har wata 4 kenan a cikin albashinka har a samu ka biya wannan kuɗin.
Na'am. To mai girma mai bai da shawara, akwai ƙarancin shinkafa musamman a kasuwannin nan mu, duk da yake an riga an soma ba da wannan tallafi, kuma ma'aikatan da suka fara karɓar wannan tallafin sun yaba da irin ingancin shinkafar da aka fara badawa. Wane mataki za ku ɗauka na ganin cewa an samar da irin wannan shinkafar tun daga farko har ƙarshe?
To wannan kaga kamar yadda ka sani, shi gwamna a kullum ya tashi ba wai zalla yana mika aiki ne a ma'aikatan gwamnati su yi ba. Akan yi abin da ake kira kwamiti. Kwamiti kuma yakan kawo mutane daban-daban. Za a ɗauko mutane 'yan siyasa, za a ɗauko ma'aikatan gwamnati, za a ɗauko waɗanda suka shafi 'yan kasuwa, za a ɗauko waɗanda suka shafi su wanda abin ya shafa kamar ma'aikatan labour, duk su zama members na kwamiti ɗin. Wato wannan aiki ne wanda aka danka a kwamiti a ƙarƙashin tsohon mataimakin gwamnan jiha, Malam Ibrahim Wakala.
Wakala.
To wannan kwamiti su ne suke kan aiki, kuma a cikin aikinsu sun ba da tabbaci cewa duk inda abu ya kai za su yi ƙoƙari na farko su ga sun yi adalci, na biyu kuma su tabbata cewa sun yi aiki mai inganci, kuma lokacin da za su kawo report a gwamna za su kawo masa report akan abin da mutane ba su yi korafi a kansa ba. So ina maka tabbacin Allah ya yarda wannan kwamiti suna aikin su bakin ƙoƙarin su ga cewa sun biya buƙata na ingantaccen abin da ya kamata su aikata.
To madalla, Malam Zailani Baffa, muna godiya ƙwarai da gaske bisa ga gudunmuwarka a cikin wannan shirin, da fatar a sha ruwa lafiya.
To ni ma godiya nake, madalla.
To madalla, madalla. Masu kallon mu, Malam Abubakar, Dokta, kun ji bayanin mai girma mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara akan wayar da kan jama'a, kafafen yada labarai da kuma sadarwa, Malam Zailani Baffa. Mutum na gaba da za mu kira a cikin wannan shirin shine shi ma mai girma mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara akan sha'anin kwadago da ma'aikata, wato Comrade Bello Galadima Maguru. Da fatar za mu samu shi Comrade Bello Galadima. Ga dukkan alama dai mun riga ma mun samu shi Comrade. Girma SA, kana tare da shirin zauren 'yan jaridu na tashar gidan talabijin ta Standard Voice. Muna yi maka barka da shigowa.
Ina godiya.
To madalla, mai girma SA, muna so ka yi mana bayani dangane da wannan yunkuri da gwamnatin jihar Zamfara ta yi na baiwa ma'aikata bashin tallafin shinkafa mai sassabci.
To masha Allah, muna godiya ga mai daraja gwamna bisa karamcin da ya wa ma'aikatan jihar Zamfara bisa ga wannan yanayi da ake ciki na Ramadan da kuma wannan COVID-19 da aka ta damu al'umma.
Na'am.
Alhamdulillah, mun samu approval mai daraja gwamna a raba wa ma'aikata shinkafa, ma'aikacin jiha, ma'aikatan local government da na primary board.
Na'am.
Da limamai.
Na'am.
Yes.
Kamar kimanin ma'aikata nawa ne za ku baiwa wannan tallafi, kuma nawa ne duka ainihin adadin abin da za ku raba?
Za mu raba buhun shinkafa 94,226.
Na'am.
Ga ma'aikaci 67,000.
Na'am.
Wanda ya haɗa da ma'aikacin jiha 27,000 plus.
Na'am.
Ma'aikacin ƙananan hukumomi 21,000 su ma plus, da kuma ma'aikatan firamare su ma wajen 11,000 da wani abu.
Na'am.
Sai limamai 6,162.
Na'am. To, waɗanne matakai kuka ɗauka na ganin cewa wannan tallafin ya kai ga ainihin su ma'aikatan da aka ba da don su?
To, alhamdulillah, shi dai wannan bashi ba dole ba ne, an ce ga interested civil servant.
Na'am.
Mun yi requesting dai a ba mu list.
Wato ga ma'aikatan da suke buƙata.
Ma'aikacin da ke buƙata sai ya rubuto, shi mai daraja gwamna ya aminta ya ba da subsidy na 5,000 ga kowane buhu. Don haka wanda an level 1 to 6 zai ɗauki buhun shinkafa guda.
Na'am.
Level 7 and above zai ɗauki buhun shinkafa biyu.
Na'am.
To, ma'aikatai mun tura musu su ba mu sunayen ma'aikatansu duka don kada a dawo a ce an rasa, gara a ce akwai ta ƙasa da a ce an rasa.
Na'am.
Shi yasa mun kai buƙaci a ba mu list ɗin duka ma'aikata gaba ɗaya don mu san yadda za a yi cikin kyaɗin ma'aikatan mu gaba ɗaya na jihar Zamfara.
Akwai waɗanda suka ce ba su buƙata, to ya za ku yi da su?
Ai ba dole ba ne buƙata, ai kowa tallafi ne. Mai daraja gwamna ya yi bakin iya ƙoƙarin shi don ya tallafa wa ma'aikacin gwamnatin jihar Zamfara.
Na'am.
Don haka ya dibi ƙarancin ka, ya dibi yanayin ka, ya dibi kuma situation da ake ciki na jiha.
Na'am.
Da kuma azumin Ramadan, an ka ce to a taimaka ma kowa, tunda ba a ce wani ko wani ko banda wani ko banda wani ba.
Na'am.
In mutum ya ce bai da buƙata, ga wannan ra'ayin shi ne ya faɗa.
Na'am.
Sannan yawancin ma'aikata ko kuma yawancin al'umma ba su cewa suna son abu sai sun gani ƙasa.
Na'am.
A lokacin da aka kawo abubuwa babu, sai ka ji mutane na ta nema, amma in an ce gashi ƙasa ɗin, sai mutane suna cewa ba su, amma da ba kuma za a dawo ana ƙoƙarin a ansa.
Akwai magana cewa wasu su ce an ba da tallafi na kashi 50 cikin 100, ku kuma kuna cewa 5,000. Menene ainihin takamaiman tallafin da aka ba da ga kowane buhu, in ji gwamnati?
Abinda mai daraja gwamna ya ba da approval ga takarda, kowane buhu an ba da subsidy na 5,000.
Na'am.
Na 5,000.
Na'am.
Shinkafar mu tana kan 19,000, an ba da subsidy na 5,000, saura 14,000.
Na'am.
14n su za a rabawa gida huɗu.
Na'am.
Wanda ke buhu guda za a cire mashi 3,500.
Na'am. To, akwai magana ƙarancin wannan shinkafa ɗin a kasuwannin nan mu. Wanne tanadi kuka yi na ganin cewa an samar da shinkafan nan isassa kamar yadda shi mai daraja gwamna ya ambata?
Insha Allah za mu ba da shinkafan nan cikin lokaci, don mun riga mun fara basuwa. Ma'aikata sun fara ɗaukar shinkafar su.
To, akwai zarge-zargen da ake na cewa kuna saɓata juyatta tsakaninku da 'yan kasuwa, 'yan kasuwa ma sun fara shigowa suna ba ku kuɗaɗe domin ku saye shinkafar da kuka baiwa ma'aikata. Me za ka ce akan wannan?
To, Director of Labor Matters ko cikin gwamnati babu wanda ka sayan shinkafa, suppliers mun ka ba su, su kawo shinkafa, kuma mun ba su takardun da suka iya kawo shinkafa.
Na'am.
Kuma duk shinkafar da aka kawo Zamfara wadda ba ta da kyau, ba mu aminta da ita, kuma ba za mu karɓe ta ba.
To, wani mataki yanzu za ku ɗauka domin ganin cewa wannan maganar zargi ɗin kun yi ƙoƙari kun kare shi?
To, zargin ma ni gare ka na fara ji ne yanzu.
Na'am.
Ban ji shi ga kowa ba, kai na fara ji ne gare ka.
To, akwai magana cewa kuma kuna karɓar naira dubu dubu ga ma'aikata a matsayin kuɗin fom. Wannan wani sabon tsari ne ko yana cikin tsarin tallafin da aka ce za a ba da?
Shin director ka ansa naira dubu dubu ko ma'aikatan can ka ansa?
Ma'aikatan ne suke karɓar naira dubu dubu ga ma'aikata a matsayin kuɗin fom.
Jiya na yi zagaye.
Na'am.
Da muka samu ƙorafi.
Na'am.
Na je Arabic Board.
Na'am.
Na je Quranic and Tajweid.
Na'am.
Na je wasu wurare inda na ji ana da complaint ɗin, kuma na je na gaya musu form ɗin da muka fi suwa mu free yake, not for sale.
Na'am, wato fom ɗin kyauta yake, ba na saidawa ba ne.
Yake, ba na sayarwa ba ne, babu hujjar da wani ka zo ya ce ya sai da forms.
To.
Don haka duk abin da za su yi ba arrangement maybe su ce a ba da kuɗin ɗauko, to kuma bai yiwuwa a ce don za a ɗauko maka shinkafa daga store zuwa kowace ministry a Zamfara a ce sai ka ba da naira 1,000.
To yanzu kenan kana so a faɗa wa ma'aikata cewa duk wanda ya ce su ba da kuɗi da sunan karɓar shinkafa kar su ba da.
Kwarai ko, duk wanda ya ce a ba da kuɗi da sunan sayan fam ko kuma duk abin da ya kai a ce ka ba da 500 a kawo maka shinkafa, kar ka bayar.
To, akwai wani hukunci da kuka tanadar wa ma'aikatan nan da suka saba suka karɓi kuɗin? Kamar yanzu kana magana ita Arabic Board, kun samu irin wannan matsala.
Eh.
Akwai wani hukunci da kuka tanadar?
Kwarai ko, duk abin da mun ka samu, ai ka ji anti corruption ma ta yi sanarwa ga rediyo.
Na'am.
Ta yi kira, ta yi jan kunne ga ma'aikatan da ka ansa kuɗi da su bi hankali, tana nan tana biyar su. Duk wanda ta kama ya kuka da kanshi.
To madalla, muna godiya mai girma mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara akan sha'anin 'yan kwadago da ma'aikata, wato Comrade Bello Galadima Maguru. Muna godiya ƙwarai da gaske.
To masha Allah, ina godiya.
Da fatar a sauka gida lafiya.
To na gode, Allah saka alheri.
To madalla. Mun riga dai kun ji, masu kallon mu, Malam Abubakar, Dokta, kun ji mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara akan wayar da kan jama'a, kafafen yaɗa labarai da kuma sadarwa, wato Malam Zailani Baffa, da kuma mai girma mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara akan sha'anin kwadago da ma'aikata na jihar Zamfara, wato Comrade Bello Galadima Maguru. Bari in fara da kai, Malam Abubakar. Ka ji abin da mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara ta fannin yada labarai da kuma hulɗa da ma'aikata da 'yan kwadago suka faɗa dangane da wannan yunkuri da gwamnatin jihar Zamfara ta yi na baiwa ma'aikata jihar Zamfara bashin mai sassabci na tallafin shinkafa. Wani fashin baki za ka yi mana akan bayanan da suka yi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam Ɗahiru, da kai da su waɗannan masu ba wa gwamna shawara na musamman, duk ba ku yi wata magana wadda ta yi wa ma'aikata daɗi har mu ma ta yi mana daɗi ba. Ita ce ta cewa wannan shinkafa da ake kawowa mai kyau ce. An ce tana da inganci ƙwarai da gaske.
Na faɗa.
Ni dai a sauraro na ban ji.
Gaskiya na faɗi cewa shinkafa, ina tambayar Shi Zailani, na tambaye shi cewa kasantuwar shinkafa mai kyau ce wadda suka so mu bada, wani mataki suka ɗauka na ganin cewa akwai karancinta a kasuwa?
bai ji ba.
Don yanzu abin da zai iya faruwa, watakila ba ma fata, shine idan mai kyan ta ƙare.
Wannan abin shi nake ta bi dama, shi yasa kaman ban ji ka ce ƙwarai.
Lalle mun yi wannan
To lalle wannan abu ne mai kyau da Gwamna Bello Matawalle ya yi tunani ya yi ma ma'aikata na jiha. Kuma lallai duk ma'aikacin da, duk da an ce akwai waɗanda suka nuna ba su buƙatar wannan abu, lallai kaga zai taimaka wa ma'aikata ƙwarai da gaske a wannan yanayi da ake ciki. Kamar yadda shi Zailani ya nuna, dalili guda biyu ne, da na wannan yanayi da muke ciki na COVID-19 da kuma dalili na cewa muna wannan wata mai alfarma. To kaga wannan mataki ne mai kyau wanda gwamnati ta yi tunani, wanda gwamna kuma ya amince ya ba da goyon bayan shi, ya saki wa'annan kuɗaɗe da a samu wannan abu. To ya kamata lallai a tsare kuma a tabbatar da cewa an sami wannan shinkafa, kamar yadda shi Maguru ya nuna mana, lallai sun riga sun gama shirin da za su yi na tabbatar da cewa an samu wannan shinkafa. To kada a ce wane ya samu mai kyau, wane ya samu mara kyau. Ko jiya na ga akwai wata shinkafa wanda kwanakin da aka ɗiban mata na ingancinta za su ƙare watan da za mu shiga. To ka gani, kada a kawo ma'aikaci wannan, kila ba zai iya cinye shi ba, cinye ta ba, ya zo ya shiga wani hali daban. Sai magana ta biyu da nake son in yi ita ce ta sun ɗan samu karo tsakanin shi Zailani da Maguru a wajen tallafin nan da aka ce za a yi.
Sassauci.
Sassaucin da aka ce za a yi. Shi Maguru ya ce a rubuce a takarda da aka ba su, 5,000 za a cire akan kowane buhu. Idan ka duba kowane buhu, kamar yadda ya nuna mana, zai kama 19,000 ne.
Da 500.
Da 500. To idan aka ce za a cire 5,000 ne daga ciki, kaga shi mai ɗauka zai biya 14,000 kenan da 500. Yawwa. To kaga shi a faɗin shi kenan, shi mai wanda abin ya zo ta
Shi mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara akan sha'anin 'yan kwadago da ma'aikata, wato Kwamar Bello Galadima Maguru.
Yawwa. Shi kuma Zailani sai ya ce kashi 40 Cikin 100 aka yi wa mutane sassabci.
cikin 100.
To kashi, ni ban iya lissafi ba sosai, amma na tabbata cewa kashi 40 ɗin nan ya fi
14,000.
Abin da zai kama wajajen 7,400.
Yawwa. To ya kamata a ce su zauna su duba takardun nan, kada a ruɗa ma'aikata, domin wani ma'aikacin zai ce shi 7,000 za a cire mashi, za aka yi mashi sauƙi da 400. Wannan kuma su kuma masu badawa daga ma'aikatar kwadago za su ce su 5,000 ne. Ka gani, duk inda ka cire 2,400, 2,400 na ma'aikata wajen nawa aka ce mana?
67,000.
67,000. To cire 2,000 ka gani cikin wannan lissafi. Kuɗaɗe ne masu yawa sosai. Kuma shi ma'aikaci duk inda kai mashi sauƙi, ko da na naira ne, yana son ya ga cewa wannan sauƙi ya shigo mishi cikin kuɗin shi don ya amfana da shi. Saboda haka ya kamata a zauna a diba wa'annan takardu wa'anda suka bambanta wa'annan magana, ko kuma a fito a yi wa mutane su, musamman ma'aikatan, bayani cikakke cewa wannan kuɗin naku ga abin da za a cire, domin mu 'yan jarida za mu bi wannan abu. Duk inda muka ga cewa an ƙwari ma'aikatan kuma ba za mu ƙyale ba. Sai maganan wannan fom ɗin kuma, ita ce magana ta ƙarshe da zan yi a kan wannan batu. Fom babu inda aka ce ai wannan, wato wasu ne suka bullo da wannan dabara a ma'aikatun.
Musamman wanda abin da ban ji daɗi ba ma shine Quranic board aka ce.
Arabic
Arabic board aka ce.
Duk dai haka ne.
To ka gani, kamar abu ne wanda yake da alaka sosai sosai da addini na Musulunci.
Kwarai da gaske.
Idan an ce su ne za su ɗauko hikima su kawo dubu guda guda su ɗaura akan kowane buhu bayan sauƙin da gwamnati ta duba ta tausaya wa ma'aikata ta ce za ta yi, su ce sai an biya dubu ɗaɗɗaya kuma wanda za a bawa, don wannan ni na ɗauka za a bawa mutanen ma'aikatan ne kawai, wayanda kamar su ne ke da riƙe da madafun mulki na wannan ma'aikata ko kuma ma'aikatan da wannan abin ya bulla a haka.
a cikin wanga Kwarai da gaske.
Saboda haka ya kamata a ce ma'aikatan nan wanda aka anshi dubun shi ɗaya a maida mishi, a gaggauta maida mishi kuɗin shi, Domin gwamnati bata ce a ba da ba.
ƙwarai da gaske.
Kuma su wayanda aka ɗaura nauyin wannan abin dukkan su biyu ga su mun yi hira da su a nan, mun ji daga wurin su cewa babu inda aka ce a cirewa ma'aikaci ko kwabo. Saboda haka su maida wa mutanen nan kuɗin su, sannan ma'aikata su sani kuma cewa ba a ce a cirewa kowa ko kwabo ba.
Kuma ba a ce kowa ya ba da ko kwabo ba.
Ba a ce kowa ya ba da, kai dai a baka shinkafa, sannan a cikin albashinka za a cire wannan kuɗin, shi ma sai an raba shi gida huɗu.
Kwarai da gaske.
To mutane su sani cewa ga tsarin da gwamnati ta yi, ga taimakon da ƙungiyan kwadago ta yi, ga taimakon da ma'aikatan da ke kula da ma'aikata ta yi, ga taimakon da fada gwamna ta yi. Kuma sai a yi godiya bisa haka.
To madalla, Malam Abubakar, idan da sauran lokaci za mu sake dawowa gare ka. Dokta, bari in dawo wajen ka. Ka ji abin da waɗannan mukarraban, manya-manyan mukarraban mai daraja gwamnan jihar Zamfara suka yi bayani dangane da wannan ƙudurin na gwamnatin jihar Zamfara na baiwa ma'aikata bashin mai sassabci na shinkafa, domin bisa ga dalilan da suka ambata a ciki. Me ya fi jawo hankalinka a cikin waɗannan bayanan nasu guda biyu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina ganin Ɗahiru, ni kusan na shiga gaban zaure, don ni na yi na hidda nawa matsaya.
Kana nan dai cikin zaure.
Kana nan dai cikin zaure.
Shi ne na ce na shiga gaban zaure yanzu ga mun dawo. Tangor kuma ana tattauna wanga. Wato ka san shi tsari yanzu duk abu in an ka ce ma'aikaci ake so a taimaka ko sako ne ake so ya kai ga ma'aikaci kuma ta hannun ƙungiya. So ka yi hasashen cewa matsala sai ta biyo baya. Dalili shine, wato ƙungiyoyin na kwadago sun tashi daga matsayin ƙungiyoyi waɗanda ya kamata su kawo sassauci da rahama ga ma'aikata, sun koma ƙungiyoyin da ko da yaushe ma'aikaci da su yake kuka.
Wato da jinin ma'aikata suke Amfani.
mun rasa gano inda wagga matsala take. Yanzu inda ka kawo, in ka bibiyi rubutun da ni a shafin
sada zumunta na Facebook.
Mutane zaka sun ce duk abu wanda ya hada da harkar ƙungiyar kwadago, mutane ma ma'aikata ba su da confidence, wato ba su ma da natsuwa.
Amma dai wannan ba a danganta shi ga ƙungiyar kwadago ba kai tsaye, akwai ma'aikata ta wadda take kula da sha'anin ma'aikata da
Shi ne muke A'a, ai malam, ƙungiyar kwadago is central ga wannan tsarin, don ba wai director za ta raba shinkafa da raba, ƙungiyar kwadago za ta raba abu, za ta raba shinkafa. Ai ba ita wagga hukumar ke raba shinkafa direct daga ofishin SA zuwa ga ma'aikaci ba.
Shi shugaban ƙungiyar kwadago, wato Bashir Mafara, a wata hira da muka yi da shi ya ce su ba su da hannu a ciki, kawai sun taimaka ne a tabbatar da cewa an yi wannan abu.
Ok, ba su da hannu a ciki.
Haka ya ce.
Haka ya faɗa. To mu kuma yanzu abin da muka ji, duk waɗanda suka karɓo shinkafa zaka sun ce sun karɓo shinkafa daga hannun union.
Hannun ƙungiya. Aha.
Hannun union.
To kaga daga hannun su kenan.
Kaga na ɗaya kenan. Sannan na biyu, ai in babu ƙungiya ban tunanin gwamnati za ta hito da wanga package ɗin. Dole don akwai ƙungiya, kuma ƙungiyar nan ita ta bi ta roƙa, sannan gwamnati ta cimma wagga matsaya.
Ya, amma dai gwamnati ai a matsayin ma'aikata nata ne, ko ba da ƙungiya ba ko da ƙungiya za ta iya.
Amma
tunda ba dukkanin ma'aikatan gwamnati ba a cikin ƙungiyoyin wannan.
Ina ga babu ma'aikaci na gwamnatin da bai cikin ƙungiya.
Eh, to mu ɗauki cewa kowa yana ciki, amma dai wannan aiki ne na gwamnati.
Babu shi. In dai ba kai To ba nan jayayyar take ba. Yanzu mu inda babban matsala take shine, yana da kyau 'yan ƙungiyar kwadago waɗanda ma Allah ke sa ana zaɓa ga tsarin sha'anin ƙungiyar kwadago su ji tsoron Allah, su riƙa kwatanta gaskiya, su da ya zama mambobin ƙungiyoyin nan idan aka ce abu ya haɗa da ƙungiya, wai ba wai ina magana NLC ba, duk wani abu na kungiyanci yanzu zaka ga mutane, zaka ga kawai wasu suna zargin waɗanda ke yunkurin a zaɓe su suna son a zaɓe su ne don su kai ga wata kafa wadda za su bambanta kansu da sauran jama'a. To na ɗaya kenan. Na biyu, tsari na ba da shinkafan nan tsari ne mai kyau, amma ko a rubutu na lokacin na yi raising fear, wato tsoro ko shakku na cewa ina tunanin inda za a iya samu buhu 94,000 na shinkafa 'yan gwamnati a raba ta cikin wayan kwanaki 14 ko 15 da suka rage na azumi.
Saboda muna gani ko sauran 'yan siyasa ma waɗanda ke sayanta suna raba, mun ga wahalar da ake yi.
Kamar yanzu babu shinkafa.
Babu shinkafa.
Babu
sannan la'akari da rufe iyakokin shigowa da ake yi, an ce sai da abinci, amma movement ma na abincin ya ake yi ne? So kaga
kuma ga shi yau wata ya raba.
Wata ya raba.
Yau 14
To kaga idan akwai wanga tsoron, so shi zai sa mu yi tunanin cewa to idan ma an kasa ba da shinkafan nan, ko kuma saboda babu ta a kasuwa, saboda buhu 90,000 ba buhu 9,000 ba ne. So wani tsari aka yi na cewa in ma ta kama ba a fata, ma'aikaci in ta ci a yi monetizing, wato misali ba abincin a ƙasa, because dole mu hito mu faɗa ma kanmu gaskiya. Duk wanda suka cewa sun yi shiri, wato ba yin shiri ba. Yau ko a Lagos zaka sayo shinkafa buhu 90,000, kawo wata nan, ina tabbata ma yaƙinance kwana 10 tana iya share su kamin ta isowa Gusau. Sannan Musamman da wannan halin da ake.
musamman da wannan halin.
To in ka ɗebi kwana 10 bisa ga yanzu muna kwana 15, kaga azumi ya ƙare.
Ya ƙare.
So don haka ya kamata mu yi ma kanmu adalci, a dawo a dubi option idan akwai matsala na rashin yiwuwar, saboda in ka dubi yaushe ma initiative ɗin ya zo, ta ina an ka fara follow up na kawo shinkafa nan, ko ana zaune kalau shigowa da shinkafa ba.
Amma dai an fara raba wannan.
Mun yadda ai an fara raba wanda akwai, ai wasu sun faɗa ko a rubutu na cewa sun karɓa ko mai kyau ce. Abin da yasa nake wannan maganar, idan ma ta kama kuma ana neman sassauci ga ma'aikaci, to ni ina mai ra'ayin cewa in babu shinkafa a ƙasa, to bisa ga abin da tsarin da gwamna ya yi na naira 19,500 a buhu, a hito da tsari mai kyau da za a ba ma'aikaci naira 19,500, in ma ta Hausa 'yar gida zai je ya auno ya kawo ma iyalin shi ya ci.
Ya ci amfanin
Ya ci amfanin wannan sassaucin da aka yi mashi.
Saboda me? Tsoron mu shine a tsaya jira ya zan manufar da an ka ba da shinkafa domin ta daga ƙarshe a zo a samu matsala. Na ɗaya kenan. To na biyu, idan ma za a yi wannan tsarin, gwamnati sai ta sanya ido. Ko a rubutu na yi magana gwamnati ta hito da wasu mechanism, wato wasu hanyoyi na tabbatar cewa 'yan baranda ba su shiga cikin tsarin ba. Inda babban tsoro na yake, in ma ma'aikacin jiha nan ba a iya mai walan keluwa, dole ana iya bashi 19,500 ko kuma a bashi shinkafa. Ya kake tunanin malamin firamare wanda a irin ƙaramar hukumar mulki ta Gumi yana Gabtu ko Gairi ko Falale ko Gyalange, sannan a ce shi wa in ta kai ta kai duk abin da ma ya zo gare a matsayi shi tallafi, bai la'akari da cewa biya zai yi, ansa zai yi.
ko Gyalange
So mu muna son wagga manufa ta gwamna da gwamnatin jihar Zamfara na tausaya ma ma'aikaci, to a yi tanadi da tsari mai kyau wanda ko kuɗin ta ci a bai, a tabbatar da cewa ita Director of Labour, wato hukumar da ke kula da sha'anin harkar ma'aikata, a tabbatar da cewa naira 19,500 sun kai hannun duk ma'aikacin da za a ba matsayin bashi mai sassauci kuma zai biya.
Kamar yanzu ma akwai zargin cewa 'yan kasuwa suna nan suna tururuwa domin
Ni bayan na yi rubutu na, akwai wanda ya turo min sako ta Messenger, ba direct abun ga na Facebook ba, yake ce min wallahi sai mun sanya ido. Yanzu akwai 'yan kasuwa da sun fara neman waɗanda ke da alhaki ga wanga abun, suna ba su kuɗi domin ma'aikacin da in ya karɓa zai saya kai tsaye a sayi aure. So kuma akwai wasu ma wanda suka zargin cewa idan aka yi wasa, su 'yan kwangilan nan za su yi relying wadda suka kawo aka raba ita ce za a jira a saye a koma dawowa da ita. Saboda mi? Uzurin babu shinkafa ma a kasuwa.
Kaga wannan zai sa har lokaci ya ƙare.
So kaga yana da kyau gwamnati da ta hito da wanga tsari, to a yi ƙoƙarin tanadar da matakai waɗanda wannan sassauci da rahama da gwamna yake so ya yi ma ma'aikata ya kai gare su kuma sun ji daɗi sun mashi addu'a. Saboda idan aka biye son rai, so za ka ga daga ƙarshe abun ya dawo ana Allah ya isa ba a fata, Allah ya tsare. So kaga na biyu kenan. To abu na uku, wanga tsarin na magana fom kyauta, wato ya kamata ita ma wagga hukumar tana da aiki. Yanzu ai kaji shi kai na SA ya yi magana cewa Ya je wurare, sannan duk wanda ma aka ce ya ba da kuɗi wanda suka wuce naira 500 kai bai, to me ma ya kawo zancen kuɗi?
Ya ce ya je wurare.
Ita ƙungiyar ƙwadago ai kar ta manta duk wata akwai kuɗin da ake cire wa ma'aikata matsayin Me ake kiran shi, allowance allowance da suka bai. Ƙungiyar ƙwadago ta ɗauki nauyin ɗauko shinkafa nan daga store zuwa kowace ma'aikata.
Kamar yadda gwamnati ta ɗauki nauyin ba da tallafi na kashi 40.
To me yawan wani kuɗin da ake tara musu a asusu? Idan za a biya truck ko kanta naira 5,000 ko 10,000 ta ɗauko shinkafa ma'aikatar ilimi ta kawo, don me ƙungiyar ƙwadago ba ta biya?
Ba su ma taɓa hitowa su kai ma al'ummar jihar Zamfara ko ma'aikata bayanin shin wannan kuɗin da ake tara ana ba su me
ake So abin da yasa ka ga na raisa wagga magana, shi yanzu mai ba da shawara ya ce duk wanda aka ce ba da kuɗi, ai ka ji ya kawo ko da kuɗin ɗauko shinkafa nan ne, in suka wuce 500, kaga dai an bar wani gibi na fara cazan kuɗin.
Na'am. Akwai ma aniyar caza su.
Kaga akwai aniyar, tunda me ya kawo ƙayyade naira 500? Gwamna bai ce a karɓi naira ba. Sannan yadda gwamnati ta ba da dama a ba da wannan shi, in ma ƙungiyar ƙwadago ba ta yi, muna kira gwamnati a samu hanyar da za a bi a kai ma'aikaci shinkafa, ko kuma ma'aikaci ya tai store ya ɗauko abu tai. In shi zai biyan 500 ga mai babur ko mai napep ya ɗauko mai shinkafa tai. Kaga wannan kowa ya tafi store a bashi allocation ya karɓi shi. Ya za ka kai ta gida, wannan ba ruwan SA Labour ko kuma ƙungiyar ƙwadago. Amma ba da kafa ta cewa idan kuɗi suka wuce kaza, to shi zai sa a samu dama ta a dawo a hito da wani abu wanda ba shi ba ne.
Wani muhimmin abu batu, dokta, a cikin bayanan su waɗannan masu yi ma gwamna, masu baiwa gwamna jihar Zamfara shawara shine, shi mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara akan kafafen yaɗa labarai ya faɗi cewa tallafin kashi 40 cikin 100 ne aka ba da. Shi kuma mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara akan sha'anin ma'aikata da ƙwadago ya ce naira 5,000 shine abin da adadin kuɗaɗen da gwamnati ta ce a rubuce, gwamnati ta ce ta rage. Ya zai kamata a ce an yi an zauna domin daidaita wannan abun, kar ya zan an bar ma'aikaci a cikin rudani cewa bai san ma nawa ne zai biya ba, bai san tallafin nawa ne aka ba.
A rubutun da ni akwai wanda shi ma ya min inboxing irin wanga abun gani.
Wato ya ba da shawara a hakaice.
A hakaice. Ya ce ya kamata a tantance gwamna fa 50%, kashi 50 cikin 100. Shi abin da ma ya ce gwamna fa kashi 50 cikin 100. Kuma suka ce shugaban kwamiti ma Malam Wakkala ma ya faɗa kashi 50 cikin 100 tallafin da za a bai. Now mun dawo ana magana kuma kashi 40 cikin 100. Yanzu an dawo ma ana cewa ba ma kashi 40 ba ne, naira 5,000, wanda in ka buga zaka ga kashi 36 ne, 34 cikin 100. To ya kamata tsakanin ita gwamnati da ƙungiyar ƙwadago a hito da tsurar bayani na cewa ma'aikaci, kamar yadda Abubakar ya yi magana, ya ce yanzu idan ka zo aka samu giɓin ganin naira 2,600, idan ka buga, ai shi ya ma buga shi ba daidai ba, ba wai za a buga shi so ma'aikaci 67,000 ba.
So
ai za ka buga so adadin buhu 94,000. So in ka buga 2,600 shida, wasu magana mayan kuɗi ake. To kamin wanga abun ya jawo matsala, a dawo kuma a fara cewa ana zargin ƙungiyar ƙwadago ko kuma ana zargin ma'aikatar kula da sha'anin harkar ma'aikata. So ya kamata a yi clearing wannan, saboda idan ba a cimma matsaya na cewa nawa ne sassaucin nan, subsidy nan ma nawa ne, ya kamata a shi Malam Zailani muna ba shi shawara, tunda yanzu shi bayanin da ya ci karo da na shugaba na mai ba da shawara na Baguruɗe. Su ma kansu 'yan Labour, ni na san na tambayi ɗaya daga cikin jami'an hukumar ƙungiyar ƙwadago, jami'an ƙungiyar ƙwadago ce su abin da sun ka sani gwamna ya faɗa shine ka subsidy, tallafin nan na naira 5,000 ne ga dubu. So yana da kyau shi Malam Zailani Baffa ya tuntuɓi ita wannan hukumar.
Ko ya sake
ko kuma ƙungiyar ƙwadago, ko ya ji daga bakin gwamna.
A sake fitar da bayani.
Su hidda statement, su hidda bayani domin ma'aikata su samu tantagarar bayani na nawa ne sassaucin da gwamnati ta yi musu. Wato tsari irin wannan in ya hada da mutane, kuma ya zan mutane suna da wani level na rashin confidence ga tsari, ba tsari na gwamnati ba, tsari na channel ɗin da ake so a biyo. To yana da kyau duk inda wata lum'a take, gwamnati ta yi ƙoƙarin rufe lum'a, kada abin da aka yi domin taimako ya dawo ya zama ma gwamnati alaƙaƙai. So wannan tsarin ni muna ba da shawara Malam Zailani Baffa su yi ƙoƙarin haɗa kan alƙaluman nan kuma su hito da bayani tantagarya na subsidy nawa aka yi ma al'umma.
To madalla jama'a, kada dai a sha'afa, ana tare da shirin Zauren 'Yan Jaridu, shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice wato SVTV ke ɗaukar nan kawo maku a kowane mako. Yanzu kuma lokaci ne da za mu tafi takaitaccen hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, sai a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa hutun takaitaccen rabin lokaci. Kada dai a sha'afa, ana tare da shirin Zauren 'Yan Jaridu, Shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SVTV, ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako domin feɗe gaskiya komi ɗacinta. Shirin da yau yana tattaunawa ne dangane da yunkurin gwamnatin jihar Zamfara na ba ma'aikata bashi mai sassabci na shinkafa domin gudanar da wannan ibada ta wannan wata cikin sauƙi da walwala. Malam Abubakar, bari in sake dawowa gare ka.
To, malam.
Wani muhimmin batu a cikin wannan yunkuri na gwamnatin jihar Zamfara shine maganar shigowar wasu dillalai ko waɗanda suke shigowa domin wannan shinkafar da ake rabawa ma'aikata, suna haɗa kai da sassan ma'aikatan gwamnati. Akwai zargin cewa ma da 'yan ƙungiyar ƙwadago a ciki, waɗanda da zarar an ba su sai su saye shinkafar kuma su sake dawowa da ita a matsayin wadda za a ci gaba da rabawa ma'aikata. Wannan batu, wannan idan har ya tabbata, ba ƙaramar ƙahon baya ba ce ga wannan yunkurin na gwamnati. Menene kaga ya kamata a yi don bijire ma wani abu da zai kawo cikas ga wannan yunkuri?
Wato, Malam Ɗahiru, dillalai sun saba yin wannan abu ga ma'aikata. Ba ma irin in aka tashi yin wani abu babba kamar haka ba, inda suke hangen akwai kuɗi da yawa. Mai sai da atamfa ɗin nan, za ka ga an kai wa ma'aikaci atamfa a ofis.
Ma'aikata shi.
Eh, a ce mashi, to ga wannan atamfa, kuɗinta naira 5,000 ne misali. Za mu saida maka 6,000 ko 7,000. Sai ya ce ya saya. Ka gane? Sai a bashi zanin. Sai a ce, to kai kuma saida mana naira 3,000 mu biya ka kuɗinka yanzu. Sai a bashi 3,000n. Kaga shi daman bai da ko kwabo. Ga zani na an kawo ya riƙe a hannun shi, ya sake maida wanda ya kawo. Sannan wanda ya kawo mai zanin, maimakon shi ma'aikacin zai biya mai sai da kayan, shi mai sai da kayan shi zai ba ma'aikacin 3,000, amma ya biyo shi 6,000. Kaga yadda ake cutar ma'aikata kenan. Akwai lokacin da na san a wata jiha da 'yan sanda aka yi masa haka da babura. Sai da suka bari, ka san duk da dai yadda masu uniform suke yi, in an ce ma ga abu dole ka yi.
Yes, yes. No, no.
To ina mai gaya ma, sai da 'yan sandan nan suka ce ba su san wannan abun, duk abin da za a yi masa a yi masu. Suka ƙi sayan baburan. Domin waɗanda suka kawo su suna nan a office, a command ɗin, suna jira a ba su su sake sayewa su tafi da su. Sai a ɗan baka 'yan kuɗi kaɗan. To wannan abin da zai shafi wannan batun shinkafan kenan. Ina mai tabbatar ma cewa duk ma'aikatar da aka kai shinkafan nan, zaka je ka ga masu kaiwan suna nan ba su tafi ba. Me ke riƙe su a wurin nan? Jira suke a ce to wannan shinkafa, buhun shinkafa ma Ɗahiru, kai daman guda biyu kace, to kowace 19,500, 19,000, yanzu za mu baka 5,000 5,000. Abin ya lalace.
Wato Malam Abubakar, da yake duk mu muna cikin tsarin ma'aikatan ga, yanzu ma magana da take faruwa shine ma'aikatan ma sun riga sun baza wa'annan agent agent nasu a ma'aikatan na gwamnati. Ana nan ana karɓa, wasu ma akwai zarge-zargen cewa sun fara ansan wani abu a cikin advance
Ai wannan maganar da Anas ya yi, akwai gaskiya ciki. Akwai ma'aikatan kwadagon a ciki, ai 'yan ƙungiyar kwadago. Ba wai lallai sai daga headquarter ƙungiyar kwadago ba. A nan ma'aikatan akwai shugabanni na kwadago na wannan ma'aikatan ai. Suna cikin waɗanda ake wannan haɗin bakin da su. Cikin ma'aikatan kansu, kamar da kai da ni da Anas haka, cikin mu to kila Anas sai a ce shi ma yana cikin wakilin, za a ɗan bashi wani abu a ciki. Sai zo ya ce, to Malam Ɗahiru, ka san wannan abin da yake an sa ido a ciki. To shinkafan nan in an baka, mu za mu baka 10,000, maimakon a baka shinkafa buhu biyu, sai ka bar mana shinkafan. Kai kuma in ka tashi ka gani, tunda ai ba za ka ji zafin abin ba, daga cikin albashin ka za a ɗebe su. Shikenan, daman kana buƙatar kuɗin.
Wata 4.
Ka gani? To da haka ake cutar ma'aikatan, su kuma sai su shiru. To matakin da za a ɗauka a ciki, kamar da kai tambaya, ita ce, ai shine ya kamata a ce ma'aikata su sani cewa na ɗaya, wannan abin ma a musulunce ko a addinance haramun ne. Haramun ne wannan irin wannan Cunkoson na kasuwa.
Mu'amala.
Cunkoso nake kira, tunda abubuwa ne da suka Yawa, to haramun ne a addinance, kakka ma ce musulunci, addini, kowane addini, wannan haramun ne domin cuta ne da zalunci.
Ga su nan.
Saboda haka su guji a haɗa baki da su a yi wannan abu. Kamar ba waɗanda suka burge, kamar waɗanda suka ce ba su cikin wannan ra'ayi a ba su wannan shinkafa, kaga su sun fita. Ba za ma a zo wurin su ba, balle a ce ga hanyar da za a bi da kai. Sannan na biyu, ya kamata a ce akwai masu sa ido a ma'aikatun, ko da a ɓoye ne, su rubuta sunayen waɗanda ke zagayowa suna yin wannan abu, da su 'yan kasuwan, da su waɗannan shugabannin ƙungiyar kwadago na waɗannan ma'aikatun, da kuma cikin ma'aikatan waɗanda ake sawa a ce ku je ku yi magana da mutane don ku anshi wannan. Idan suka fiddo sunayen nan, su kawo mana nan, mu sai mu bi Mu ce to ga abin da aka yi, ga abin da aka yi, mu tunkari ƙungiyar kwadago.
Musamman shi shugaban kwamitin yin wannan aikin.
Yauwa. Ga abubuwan da aka yi, abi gwamnati sai ta bi ta ga inda aka zalunci mutane.
Kuma insha Allah za a ɗauki matakin To madalla, Malam Abubakar.
Kuma Allah da ƙwarai da gaske.
Dokta, bari in sake dawowa gare ka.
Na'am.
Wani muhimmin batu a cikin wannan yunkuri na gwamnati shine bayanin da shi mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara akan sha'anin 'yan kwadago da ma'aikata, wato shi Kwamar Bello Maguru, ya ba da adadin ma'aikatan jihar Zamfara waɗanda suka shafi ma'aikatan jiha da na ƙananan hukumomi da ma ɓangaren malamai da kuma ɓangaren waɗanda suke limamai da ladanai. Ya ce dukkaninsu za su amfana da wannan tallafi. To ina maganar waɗanda suka ce ba su da buƙatar su kuma?
To dama nan matsala take. Ina ji ko shi wannan jami'in na ƙungiyar kwadago, lokacin kamin in rubutu na tambaye shi. Wato ka san akwai wata matsala guda. Lokacin da suka ce min buhuhuwan da za a ba da buhu 94,226, na ce to ya ina kuka yi arriving at wanga ƙididdigar? Na cewa ya ce a ai list ne gaba ɗaya na ma'aikata. Na ce to ai ba za ka ɗauko list na ma'aikaci gaba ɗaya ba ka ce bisa gare shi za ka project. Kun nemi waɗanda ka so, tunda dole akwai waɗanda ba su so. So yanzu babban matsala ga irin wanga tsari shine babu kunne babu hure da za a yi. Yanzu an riga an karɓo list, gwamnati ta ba da approval based on list na ma'aikata da akwai. Ana magana to idan aka zo waɗanda sun kace ba su so, ka jira ka gani, kuma nan mun kai ta da kai, zaka ga an zo sai an samu matsala wanda ma bai ci shinkafan nan ba, an buga sunan shiga list, an mai deduction. Mun sha samun irin wannan, kaga mutum ya je ana cire mai kuɗin mashin, bai ci mashin ba.
Mun sha ma biya ire-iren waɗannan a ma'aikatu daban-daban.
Mutum ya je kawai an ɗauki kwamfuta number ta, an je an ci mai bashi bai ci ba, kuma bai da inda zai iya kai kuka a saurare shi. Ita ma ƙungiyar kwadagon da ya kamata ya zan in ya koka tana iya bi, in ma ka je daga ƙarshe sai ka bibiya ka gano da wasu daga cikin jami'anta ma aka wanga abun. So kaga ƙungiyar da ya kamata ana yin ta ne domin ta kare martaban ma'aikaci, ta koma ma da ita aka haɗa kai ma ana kashe ma'aikacin. So ga irin wanga tsarin, mu muna kira ga gwamnatin jihar Zamfara da kuma ita wagga hukuma ta Labour da cewa ta ji tsoron Allah, duk wanda ya ce bai buƙata ta wagga shinkafa, to a tabbatar an buga sunayensu a hidda, kuma a dawo ma gwamna da bayani cewa cikin ma'aikatanmu 67,000 da muka ba da aka ba mu shinkafa a kai, ma'aikaci 5,000 sun ce ba su buƙata. Ina Alal misali, ina sauran shinkafa su?
Alal misali.
Yanzu muna da shinkafa 15,000 a ƙasa
da sunayen waɗanda
Da
da sunayen waɗanda ba su so. Idan ba a yi haka ba, to gwamnati ta sani wallahi rikici zai biyo baya, don wannan list ɗin da an ka ba gwamnati za a kai shi ma'aikatar kuɗi, da wanda ci da wanda bai ci ba, wallahi za a fara cire mutane kuɗi. Sannan yanzu irin malaman ga da nake baka, yanzu wani malami da a irin ƙauyen Kwamma ko ina a Gumi, an zo ana mai cire kuɗi, babu yadda zai yi, tunda yau in ya taso ya togo ma ta ina ma zai iya ganin kwamishinan kuɗi?
Ya ma kashe kuɗin.
Ya kashe.
Ya ma kashe kuɗin. To kare mai yawancin su wallahi sai kaga ƙananan komai sai dai su yi Allah ya isa, tunda ba su da inda za su koka.
Kuma babu kyau ga gwamnati.
Kaga babu kyau. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya kamata ya zan akwai tsari mai kyau da ita ma'aikatar kuɗi za ta hito domin ta taimaki gwamna, ta hito da tsari na cewa ba za a fara deduction ba sai directorate ta ba ta ita wagga hukumar ta ba ta tantagarar list na waɗanda ainihin su sun kaci bashi, ga waɗanda ba su ci ba.
Wato
Muna kira kwamishina Rabi'u Garba ya ji tsoron Allah, tunda ma'aikatar shi za a tura, kada a yi subjecting ma'aikata to musiba da wahala ta cire kuɗi ga bashin da ba su ci ba, saboda wanda
Kada a yi amfani da wato adadin jadawalin suna A jira sai an kawo.
jadawalin sunaye kawai a bai. Ni na samu ma'aikata da yawa ko a rubutu suka ce mai su ba su da buƙata, kuma ai mahiyancin ma waɗanda za su hinjire ma wannan abun yan mataki na 8 zuwa na 16 ne, irin permanent sakatarora, irin mi zaka ga su ne da ƙarshe wasu ba su ma da buƙatar shinkafa, kuma suke da buhu biyu biyu biyu. So ya kamata ya zan shi kwamishinan kuɗi ya taimaki gwamnatin nan, tunda dai ta hannun shi za a cire kuɗin nan, ya tabbatar da cewa bai fara cire kuɗi na ma'aikata da sunan bashin shinkafa nan ba sai an bashi sunaye na waɗanda sun ka ci da waɗanda ba su ci ba. Haka shi zai kawo sassauci na jama gwamnati bakin jini, domin wallahi wasu ma'aikatan da ba su ci ba an ka cire musu kuɗi kuma ba su da inda za su koka, za su yi ma gwamnati Allah ya isa. Kaga sun ɗauki alhakin gwamna, sun ɗauki alhakin gwamnati, tunda shi ya ba da da niyya mai kyau. So yana da kyau ma'aikatar kuɗi ta san tana da rawar da za ta taka nan. 'Yan kwadago da kuma hukumar da ka kula da ma'aikata su kawo da list kuma su buga shi Ko su kawo ma kafafen yaɗa labarai domin su barantar da kansu. An sha samu ga matsalar. Duk inda kaga an zo da wanga tsari, aka ce turu ƙungiya za a raba wanga abun, wallahi da yawa sai ka ji ma'aikata suna kuka, ka ci buhu ɗaya, kuma ka jira nan muka yi ta da kai, sai ka samu masu koken sun ci buhu ɗaya, an cire musu kuɗin buhu biyu.
To madalla masu kallon mu, saboda karamcin lokaci iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirinmu na wannan satin, sai kuma wani sati mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin da ma wasu sabbin batutuwa. A madadin bakin namu, wato Malam Abubakar Ahmad, mai girma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, da shi ma ya samu halartar wannan zaure, muna godiya Malam Abubakar.
To madalla ba da masu kallon, to a huta lafiya.
Muna kuma godiya ta musamman ga ɗan jarida mai zaman kansa, wanda kuma malami ne kamar da na faɗa a jami'ar gwamnatin tarayya da ke a nan garin Gusau, Dr. Anas Sani Anka. Dokta, muna godiya ƙwarai da gaske.
Ina godiya Malam Ɗahiru.
Masu kallon mu, a madadin sauran abokan aikin nawa waɗanda suka taya ni hidimar kawo muku wannan shirin, ni da na gabatar Ɗahiru Sama'ila Mafara ke cewa a sha ruwa lafiya.